Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ke muku. Labarin Iran cikin gaugawa. Bayan Iran ta ce ba za ta zamna ta sasanta da shugaban ƙasar Amurka ko mace tawagar ƙasar Amurka a Pakistan saboda sun ce yaudara ne abin da ake, Trump sai ya hiddo barazana ta kwana 2. Ya ce idan Iran ba su buɗe Hormuz ba cikin kwana 2, yanzu har an ci kwana guda, wai za su gani zai ƙona Iran. Haka ya ce. Har a cikin wannan bayanin, amma shugaban ofishi mai kula da harkar nukiliya, tsohon shugaban su kenan, ba ne ana kiran shi Muhammad Barada'i, ya hido da risala yake kiran shugabanni da sarakan ƙasashen Larabawa, musamman ma ƙasashen Gulf. Ya ce musu a Hausa tarjama, ya ce yana kiran ƙasashen Larabawa na Gulf da su tsaida haukan da wannan Trump kin yake yi kafin ya maida territoire kin Gulf, ƙasashen Gulf kenan, kafin ya maida ta ƙwallo ce mai wuta kenan, yana nufin kafin duka wurin ya kama yana ci da wuta. Wannan ya yi shi da Larabci ya ma Larabawa, ya yi shi da English ya kirayi duka amma Majalisar Ɗinkin Duniya da duka wasu ƙungiyoyi da suke karanta masu kula da tsaro da zaman lafiya. Ya ce da Allah wai babu abun da za a iya yi don a kawo ƙarshen wannan haukan. Wannan daga shugaba wanda ya riƙe amma ofishi mai kula da harkan nukiliya, wanda yana cikin wanda suka je suna bincike a Iraq, kuma ya san me yake faruwa, ya san da cewa Iran ba su da wani shiri don su yi bama-baman nukiliya, yake kiran duniya na cewa a tsaye da wannan yaƙin. Duka kuma shugabanni da manya masu ilimi masu hankali a yau duniya nan suna kiran na cewa yaƙin nan ya tsaya, banda amma masu son su ci gaba da wannan yaƙin, wanda yawancin su 'yan siyasan ƙasar Amurka ne, ko kuma wasu Larabawa da ba su da hankali, ko kuma wasu Afirkawa wanda har yanzu suna cikin bauta, kamar yadda muka gani jagoran sojawan Uganda da ya zo yana wasu soki burutsu. A zancen jirgi wanda idan kuna tune F-35 kenan wanda Iran ta ce ta buge shi jiya, kuma har cikin mai tuƙin shi, tunda jirgin an buge shi mai tuƙi yana iya fita da parachute, to sai suka sa kuɗi ana neman wannan amma mutumin. Amurka ta ce ta aika jirgi guda biyu tare da jirgi guda mai sa musu mai don su je wai su nemi wannan pilot king sojin ƙasar Amurka a cikin Iran. Iran ta yi to bayani ta ce ta bugi wancan jirgin kuma ta kama wannan mutumin, sannan kuma ta ce jirage uku da aka aika, biyun su helicopter da guda mai kama musu, ta ce ta buge su. Amurka sai ta yi to ta karyata abun, ta ce ai ba haka ba ne, su sun ta yi cikin Iran kuma sun ceto mutumin su. A maganar da ake zancen da farko ceton shi wannan pilot kin na ƙasar Amurka, daga Iran sai suka ce sun kama shi, kuma wai hamma sun harbi jiragen uku nan dukansu da mutanen da suke cikinsu. Daga ƙasar Amurka bayani daga gidajen jaridunsu sai ya hito ya ce a'a, sojawan ƙasar Amurka sun sabka a cikin wata desert kin Iran inda ake tunanin wannan pilot kin nan ne ya sabka, kuma sun ma yi exchange kin wuta kenan tsakaninsu da sojawan Iran, amma sun ceto wannan pilot kin, sai dai yana nan amma an hita da shi a cikin ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa, amma halin shi sosai a rikice yake kenan tsakanin rayuwa da mutuwa. Sannan kuma daga bayanin jaridun gidajen talabijin suka ce jiragen nan na Amurka ba Iran ba ce ta buge su. Kullum in an taɓa jirgin Amurka sai su ce ba Iran ba ce ta buge su, ko wata gobara ko kuma wani technique. Haka suka ce wa'annan jiragen wai ba Iran ba ce ta buge su suka faɗi, sojawan Amurka su ne suka bugi wa'annan jiragen suka faɗi, don ka aje Iran in jiragen nan sun sauka ta amshe su kenan, ta musu bincike ta san secret technology kin ƙasar Amurka. Duk da yadda ake ciki, jiragen nan duka sun ƙone. Kuma abin da ya kamata ku ƙara dibawa, na ce ku diba yanzu wannan bidiyon. Wa'annan jirage ne wanda Amurka ce ta buge su, ko kuma wai mutanen da suke ciki sojawan Amurka nan an ceto su sun hita, ko kuma bidiyo ne na cewa jirage ne ga sunan ƙurmus sun ƙare tare da mutanen da suke cikinsu? Suwa zan mu yarda? Iran da ta ce ta ƙona wa'annan jiragen, ko kuma ƙasar Amurka da ta ce ta ceci mutanenta? Bidiyo ne gashi nan, sai ku kalla ku da kanku ku yi decision menene gaskiyan abin da yake faruwa a harkar wannan jiragen da sojawan ƙasar Amurka. Daga gefen shi, shi kuma jagoran shugaban ƙasar Trump bai yarda ma da cewa Iran ta bugi jiragen ba, wai har ta kama pilot kin shi. Kuma bambancin shi labarin shi ma da ya ba da da ma har gidajen jaridun amma talabijin nasu na Amurka, Trump ya ce sojawan su na Amurka sun sabka a cikin Iran, sun ceci wannan pilot kin, sun hiddo da shi, kuma yanzu Komi da komi lafiya lau, pilot kin nan yana nan lafiyan shi lau. Ƙarya ne, mun sani, tunda wayannan yanzu labaru da suke to shine na cewa Pentagon da kanta, ofishin kula da sojawa da yaƙin Amurka, sun ɓoye gaskiya da yawa na asaru wanda sojawan Amurka suka yi, amma dai gaskiya ba ta ɓoyewa, komi zai hito. Cikin dai abubuwan da ya faru a jirgin ƙasar Amurka guda huɗu, ɗaya na yaƙi, guda biyu helicopter na nema, guda kuma C-130 irin jirgin Najeriya nan idan kuna tune, wanda aka amshe shi a Burkina Faso daga baya aka ba Najeriya, irin shi ne ƙarin na uku wanda Iran ta ce ta buga, amma Amurka ta ce a ita ce ta bugi abinta. Yaƙi banda da ake yin shi na wuta, ana cikin yaƙi ma na communication, tunda Amurkawa ko suna yin asara ba su so su faɗi. Iran ita kuma tana ƙara tona musu asiri, tana nuna musu da cewa sojawan Amurka ƙarfi ne suka yi a Hollywood, ba ƙarfi ba ne da suke da gaske, kamar yadda muka gani a wasu yaƙuƙuka da suke yi, inda ba a kama musu ba, musamman ma daga European, ba su yin wani abun kirki. Mutanen Iran kenan ba mutane ba ne masu zuciya raunana, mutane ne wanda zuciyansu a tsaye take, kuma wai su ba su yarda su ba da kansu ba sai dai a kashe su, abu wanda ya kamata mu ma 'yan Afirka mu koya. Sai mu haɗu da ku kenan da sauran ƙarin bayani. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.